Dambarwa ta kaure tsakanin 'yan Hisba da 'yan Kannywood. Rashida Mai Sa'a ta yi aure. Wata sabuwar hayaniya ta kaure a jihar Kano tsakanin hukumar Hisba da 'yan masana'antar Kannywood, lamarin da ya janyo gutsiri-tsoma da kace-na-ce a tsakanin 'yan masana'antar. Idan za a iya tunawa dai, a cikin satin da ya gabata ne dai, hukumar Hisba a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta yi wani zama na musamman da kafatanin 'yan TikTok da ke wallafe-wallafe a faɗin jihar Kano, inda aka zauna da su aka ba su shawarwari da kuma hanyoyin da za su bi wajen yin wallafe-wallafe masu ma'ana da kuma sanin ya kamata. Tun lokacin da Hisba ta gayyaci 'yan TikTok, da dama daga cikinsu sun ji tsoro, har ma suke cewa ai ba za su halarci wannan taro ba, saboda kar a yi masa shigo-shigo ba zurfi da sun zo a yaram da su a kulle su, wanda daga ƙarshe wasu daga cikinsu suka shahada suka je gurin taron. To yanzu dai an yi juyi an juyo, Hisba ta sake yin wata sabuwar gayyatar, inda a wannan karan kuma ba kowa ta gayyata ba face kafatanin 'yan masana'antar Kannywood mazansu da matansu, waɗanda su ma Hisba ɗin take so ta gyara musu zama akan fina-finansu, kamar yadda ta gyara wa 'yan TikTok akan wallafe-wallafensu. Mataimaki a gurin babban kwamandan Hisba ta ɓangaren ayyuka, wato Dr. Mujahideen Aminuddin, shi ne ya bayanin wannan gayyata da ake wa 'yan Kannywood, wanda kuma ya yi maganan ne da yawun shugabansu gaba ɗaya, wato shugaban hukumar ta Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
A babban kwamanda janar na Hisba na Kano ya sake ba da sako, wanda wancan satin alhamdulillah muka kira 'yan TikTok muka yi zama da su, wanda zaman ya haifi ɗa mai ido. An zauna da su, an ji koken su, mun ba su tsare-tsaren da za a yi, wanda a ciki insha Allah akwai karatu ga mai so, akwai sana'a ga mai so, akwai jari da mai so, kai har ma da aure, yadda babban kwamanda yake cewa za a aure ta in TikTok. To a cikin wannan kauda badala shi da yanzu muke so mu yi kira, mun kira 'ya'yan, yanzu muna so mu kira manya. Banda wannan sati abin da muke so, Kannywood kwanta da kwalkwatarsa. Producer ne na kai na Kannywood, babban kwamanda yana kiranka. Director ne kai na da Kannywood, babban kwamanda yana kiranka. Artist ne kai, celebrity ne na Kannywood, Allah yana kiranka, babban kwamanda yana kiranka. Waɗanda kawai maka jingine ba mu kira su bayan su ne mawakan, amma waɗannan guda uku, da wanda yake fitowa a drama ɗin, da wanda yake shirya drama ɗin, da wanda yake design drama ɗin, duk waɗannan muna neman su da izinin Ubangiji su zo ran Litinin ƙarfe 2 Hizba, wanda wancan zaman ya haifi ɗa mai ido. Da izinin Ubangiji wannan ma idan an zo, Allah ne kaɗai ya san nasarar da za a samu.
To wannan gayyata da Hisba ta yi wa Kannywood ta haifar da gagarumin cece-kuce a tsakanin mutane. Abin da kuma ya fara haddasa hayaniya a cikin wannan al'amari shine kamar yadda kuka ji daga bakin mataimakin Sheikh Daurawa, wato Sheikh Mujahideen, wato daidai gurin da yake cewa sun zauna da ƙanne, yanzu kuma za su zauna da yayyu. Ma'ana dai 'yan Kannywood su ne yayyu a gurin 'yan TikTok, su kuma 'yan TikTok su ne ƙanne a gurin 'yan Kannywood. Wanda hakan ya tabbatar da cewa duk kallon da 'yan Hisba suke wa 'yan TikTok haka suke wa 'yan Kannywood. Har ma na Kannywood ɗin ma ya fi, tunda sun kira su da suna yayyin 'yan TikTok. To a zahirin gaskiya dai, idan aka ce 'yan TikTok, abin da ke zuwa yawancin zukatan mutane shine fitsararru, wahalallu, tambaɗaɗɗu, shegu, 'yan iska da dai sauransu. Wannan shine kallon da yawancin mutane suke yi idan suka ji an ambaci 'yan TikTok. Duk da cewa akwai mutanen kirki akan TikTok ɗin, amma kuma da zarar an ambaci TikTok, waɗancan abubuwa su ne ke fara zuwa zukatan yawancin mutane. To su da 'yan Kannywood sun koka ba su ji daɗin kallon da 'yan Hisba suke musu ba. Al'amarin ya ɓata musu rai sosai da sosai, tunda sun musu kuɗin goro da 'yan TikTok, har ma sun nuna cewa su sun fi 'yan TikTok ɗin, tunda sun ambace su da suna yayyin 'yan TikTok. Ɗaya daga cikin fitattun masu shirya fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood, wato Umar UK, mamallakin kamfanin UK Entertainment, ya mero da Hisba martani akan wannan gayyata da ta yi musu, ga kuma abin da yake cewa.
Ni ba ni da jarumai kamar yadda ka faɗa, kuma ni ba ni da wani labari na gayyata. Na ga dai abu a rediyo ko jarida da social media an ce ana gayyatar 'yan fim, jarumai da masu shirya fina-finai da daraktoci. To a inda na shigo masu shirya fina-finai, inda an ce ana gayyatar jarumai, to babu ni ma a ciki, su kuma ba ma zan saurari abun ba. So amma masu shirya fina-finai na san iri na, ire-ire na, babu wani wanda zai saurari wannan abun, saboda babu wani mutum da ya isa, wallahi ko gwamna ne shi, da zai gayyace mu a titi ya ce wai yana kiran mu mu zo a yi wani abu. Ba abin da ya dame mu, ko Hizba ko ba Hizba ba. A mu kamfani ne da ni, ina biyan tax, ina da ma'aikata, ina da komai daidai. So ba kuma wani wanda ya isa ya zo ya ce wai iya gayyata ta a titi.
Ba zai yiwu ba wallahi, babu shi.
Bashir Sharfaɗi na Freedom Radio ya tambayi Umar UK cewa shin amma me zai hana su amsa gayyatar tunda dai gwamnati ce ta gayyace su? Sannan kuma shi Umar UK yana cikin tafiyar Kwankwasiyya, dan Kwankwasiyya ne 100%, ma'ana dai gwamnatin jihar Kano ma da take mulki wadda ta ba hukumar Hisba ɗin ƙarfi da kuma ƙarfin iko, gwamnatinsa ce, shi ma yana da ruwa da tsaki da ita tunda shi ɗan Kwankwasiyya ne. Amma ga amsar da ya bayar akan tambayar da aka yi masa.
Ai ba magana gwamnatin ka ko ba gwamnatin ka ba. Inda aka ce mulki ake yi, in an ci zaɓe da ɗan Gandujiya da ɗan Kwankwasiya duk mulki ake. Duk wanda ya ba daidai ba za a hukunta shi, wanda ya daidai za a ba shi haƙƙinsa. So in gwamnati tana so ta yi wani gyara akan fim, sorry, Hisba tana so ta yi gyara akan fim, akwai hukumar tace fina-finai ta jiha, akwai hukumar tace fina-finai ta ƙasa. An tsara yadda za a yi harkokin fina-finai. A suwa ake buƙata, me suke so a yi, 'yan fim da suke social media suke nema ko kuma a'a fim suke so a gyara? So in fim suke so a gyara, yes, mu za su gayyata da mu da marubuta masu a zo a zauna a tsara me suke so a yi. Mu da muke Kano muka san Kano garinmu ne, muke yin fina-finai, muke da kamfaninnika, mun daɗe muna bin malaman wanda nan duniya ce bai kamata in faɗa ba, amma in hali ya ba da dama za in faɗa. Muna bin su su zo mu haɗu domin Kano ne cibiyar fim, mu samar da wani abu da za mu ringa yi. Amma malaman sai su rimi rimi ka tattauna da su, manyan malamai wanda na faɗi sunan su ma mamaki za a yi, amma sai su disappointing ma ba za ka ƙara ganin su ba, kai appointment da su ba za su zo su mai da hankali ba, tunda ba business ba ne, ba za a samu kuɗi ba. A buƙatar mu ce ba sa shigowa cikin abubuwan namu.
Umar UK da yana korafin cewa masana'antar Kannywood masana'anta ce babba mai ɗauke da ɗimbin jama'a, maza da mata, yara da manya a ciki. Sannan kuma akwai kamfaninnika a cikin masana'antar waɗanda suke aiki a hukumance, waɗanda gwamnatin jiha ta san da zamansu, gwamnatin tarayya ma ta san da zamansu. Ba kamar 'yan TikTok ba ne da kawai mutum idan ya sai waya ya buɗe shafinsa shikenan an gama magana, kawai sai dai ci gaba da wallafe-wallafensa. Umar UK ya ci gaba da cewa in dai har hukumar Hisba za ta gayyace su, to ya kamata ta yi musu gayyata ta musamman ba kamar yadda ta yi wa 'yan TikTok ba, saboda su da 'yan TikTok ba ɗaya ba ne, 'yan TikTok daban su ma daban, a cewar Umar UK.
Sai shugaban Hizba ya kasa turo min da invitation iya gayyata ta, shugaban kasa ya ban invitation iya gayyata ta, sai shugaban Hizba ya kasa ban invitation iya gayyata ta. Kawai a gani a rediyo kawai sai ko du a tafi Hizba. Ha ba da Allah, me yasa kake haka? Ba mu da schedule, ba mu da aikin yi ne? Kamfanin nuka ne da mu fa da ma'aikata, muna yin komai daidai. To me kake so a yi? Kuma su in daidai suke sun san haka. Ban sani ba ko suna da wasu yan fim din, ba za ka ga ranar ta zo. Allah ya sa su bar abin a haka. Ba wani dan fim da ya san kansa wallahi da bai ji. Na san wannan abin, amma wanda bai san kansa ba ta faru lokacin rabu. Duk wani dan fim da ya san me yake ya san kansa, ai ja ba yayi, ya san ya canja layi. Fim ba issue din Kano ba ne kadai. Idan ka sa pressure abubuwa, in gyara kake so kai, kin ka yadda yan fim barna suke yi, ba ka zo ba da wannan. Ya kamata ka gano yaren da za ka yi shawo kansu, ka zo ka saita su. In pressure ce da guje-guje da kai bursin, shekara 8 aka yi lokacin shekaru, ba abin da ba yi ba. Me aka yi? Yanzu an daina fim a Kano? To ya kamata ku a flashback a gano wancan system din fa ba irinsa ya kamata a yi ba. A canza system gaskiya, ba wannan ba dabara ba.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood wato Rashida Adamu Abdullahi wadda aka fi sani da Rashida Mai Sa'a ta shiga daga ciki, wato ta yi aure, ta samu ta yi wuf da wani. A yau Asabar ne dai wato ƙarfe 9 na safe aka ɗaura auren jarumar wato Rashida Mai Sa'a tare da angonta Alhaji Aliyu Adamu, Sardaunan matasan Gwarzo, kuma an ɗaura auren ne a unguwar Daurawa kan titin Maiduguri a cikin wani layi da ake kira layin Malam Bello. To jaruma Rashida dai ta ce tunda dai har Allah ya sa ta yi wannan aure har abada babu ita babu fitowa daga gidan mijinta. Wato dai a cewarta ta yi auren da Bahaushe ke cewa mutuka raba takalmin kaza. Ga kuma maganar daga bakin amaryar da kanta wato Rashida Mai Sa'a.
Ina za ni? Ni yanzu na auren nan? Ai wallahi tallahi ba inda zan je. Ko ja na miji na zai fita da ni sai na ba shi. Ni ai na ga kawai kai haƙuri kamar wa Allah ina nan. Matan aure. Sai matan aure.
Hakika mu bikin Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a. Ye, babba hajiya fa za a yi liƙi, ga hajiya babba nan za a yi liƙi, ana wa amarya liƙi. Allah ba ku zaman lafiya Rashida da mijinki, Allah isa an yi kenan. Allah kawo ƙazantar ɗaki tsiri'a mai albarka. A yau da kaina ma nake wa kaina liƙi.